Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda AM da ya ƙaraso da sauri don bai fahimci wainar da ake toyawa ba. Ya yi tunanin ko Zainab ta biyo ta ne don ta dake ta. Abin tausayi, amai take yi tamkar ba za ta daina ba, kuma AM ya yi mamaki har ta gama amai ta fito. Bayan ta wanke bakinta, Zainab ba ta tanka ba sakamakon suman tsayen da ta yi. Wani irin ajiyar zuciya ta saki tare da firgita kamar wacce ta dawo daga doguwar suma. Duk da cewar ita ba likitar mata ba ce, amma a iya zamanta cikin asibiti ta san yadda ake gane mace mai ciki. Hannun Juwairiya ta kama tare da duba tsakiyar hannun, sannan ta ɗaga ƙwayar idanunta. Gabanta ya buga da sauri saboda ta fahimci abin da Zainab take dubawa. Lokacin da ta je asibiti ita da Hauwa, abin da likitan ya duba kenan ya ce mata tana da ciki. Sam ba ta yi tunanin ciki ne da ita ba saboda wancan ba ta yi amai ba sai kwaɗayi. Na shiga uku. Ya Allah, kar ka saka mafarkin da nake yi ya zama gaskiya. Ka sa na buɗe idanuna tun kafin na aikata abin da duniya za ta yi tir da ni a cikin mafarkin. Juwairiya take da ciki? Wa ya yi mata? Ta faɗa cikin ƙaraji tamkar wata zararriya tana ihu, gabaki ɗaya kamanninta ya canza. Juwairiya da AM har ma da Lantana da ta yi laɓe a bakin ƙofa tana jin mai ke faruwa. Suka haɗa baki gurin faɗin ciki. Sai kawai na ga Lantana ta hantsila ta yi waje cikin tashin hankali. Zainab ji ta yi ƙasa ba za ta iya ɗaukar ta ba. Ta yi kukan kura sai ta faɗa kan Juwairiya ta ƙara shaƙe mata maƙogwaro. Uban wa ya miki ciki? Dama ke ‘yar iska ce? AM da sauri ya yi kanta tare da ƙoƙarin ɗaga ta daga kanta ganin tana son ta yi mishi illa. Ba ki da hankali, ‘yar mutane za ki kashe? Ya ce lokacin da ya ɗaga ta daga jikinta. Bar ni da ita, wallahi in akwai abin da ya fi kisa zan yi mata. Ta yaya za a yi ta yo ciki ta shigo mini da shi gida? Sai kuma ta ce, AM, don Allah kar ka sa na haukace a halin yanzu. Ji nake yi kamar numfashina zai ɗauke. Kada zargina ya zama gaskiya, ka bar ni na kore ta a gidan ta je can ta nemi uban cikinta. Zainab, ki tsaya ki fahimce ni. Na yi miki bayani. Wai me za ka gaya min? In dai ba kana son ka faɗa mini yau ne ranar da fitar numfashina zai yi bankwana da gangar jikina ba, to na roƙe ka don Allah ka ƙyale ni. Juwairiya ta fita daga gidan nan shine kawai zai saka na fitar da zargi a cikin zuciyata. Ta ce tana kuka sosai. Sam ba za ta bar gidan nan ba. Samun sauƙinki shine ki fahimci abin da zan gaya miki domin ba ni da nufin na cutar da ke. Duk abin da yake faruwa na yi ne don ke. Ja da baya ta fara yi ta nemi shi wani irin kallo, sai ta kalle ta, ta kuma ƙara kallonsa, kawai sai ta shaƙe shi. Na shiga uku na ni Zainab. Zuciyata za ta buga, AM zai kashe ni. Kada son yara da kake yi don kawai ba na haihuwa ya sa ka nemi Juwairiya ka haihu ta zina. Tur me za ka yi da ɗan zina kuma ya fito ta jinin matsiyata? Sai kuma ta sake shi ta nufi kanta tana faɗin, wallahi sai na kashe ku. Iyayena sun danƙara min dukiya shine za ku dinga zina a kan gadona har ku samu cikin ha. Ya ishe ki Zainab, kar ki ƙara aibata min yaro, kin san halina, ba zan taɓa aikata zina ba. Ya buɗe baki zai gaya mata matsayinta sai ya kasa, ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Yayin da tsananin tausayi ya kama shi ganin yadda ta koma kalar tausayi. Tana kallon sa. Ki fahimce ni Zee. Kin san ba zan taɓa haɗa ki da. Ba na son ji, ba na son ji. Mayaudari, munafiki, mai alƙawarin banza. Tun da na aure ka, na yi nadamar ranar da na ce ina son ka. Kar ka matso kusa da ni, in ba haka ba kashe ka zan yi. Ta faɗa tana girgiza kanta tare da toshe kunnenta ganin ya nufo ta zai riƙe ta. Wannan dalilin ya sa na yi duk iyakar ƙoƙarina don na fahimtar da ke. Ya ce da ƙarfi yana kallon ta, sannan ya ci gaba da cewa, to tun da baki bani dama ba, bari na gaya miki gaskiya. Katse shi ta yi da ƙarfi tare da ƙara cakume shi ta ce, mai za ka gaya mini? Mai kake son ka ce? Abu ɗaya na sani cewar mijina AM yana kwana tare da 'yar aikina. Wallahi kaf duniya sai sun ji. Don a jarida zan buga.
AM ya yi ma 'yar aikina ciki, za su haifi ɗan shege ɗan. Wani irin shaƙa ya kai mata da ya sa ta ji numfashinta zai tafi. Kar ki ƙara aibanta min ciki. Ɗan da ke cikinta halastacce ne kuma ta aure muka same shi. Dan ban san ta ba a matsayin 'ya mace ba sai da aka karɓar min aurenta. Ya zaro idanunsa ganin bata fahimci abin da ya faɗa ba. A taƙaice Juwairiya matata ce ta sunna wanda Daddy ya karɓar min aurenta. Don haka kar ki ƙara aibanta min yaro, don wallahi sai kin gane baki da wayo. Kawai gani ya ta sulale a ƙasa ta faɗi sumammiya. Da sauri ya kanta yana kiran sunanta, gabaki ɗaya ya ruɗe ya rasa ta inda zai fara. Rungume ta yi cikin tashin hankali, sunanta kawai yake kira. Da gudu Juwairiya ta shiga kicin ta ɗibo ruwa ta watsa mata, amma sam bata farfaɗo ba. Jikinta ya yi ɗif kamar babu rai a jikin. Zainab, don Allah kar ki mutu ki bar ni, ba zan iya rayuwa ba in har babu ke a cikin duniyar nan. Ki tashi na miki bayani. Na aure ta ne don ke, don Allah ki buɗe ido. AM yake faɗi yana jijjiga ta cikin tashin hankali. Ya kamata a kai ta asibiti fa, kar ta mutu. In ji Lantana da take kallon tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. AM ya miƙe daidai lokacin da Lantana ta ruga kiran direba don ya kasa komai sai zare ido da yake yi. Zumbur ya ga ta miƙe tare da sakin wani irin ƙara wanda sai da gidan ya girgiza. Kawai sai ta saki dariya kamar sabon kamu. Wani ihu ta saki da ƙarfi ta kansa tana faɗin, ƙarya kake yi, wallahi ni kaɗai na tashi a gidanmu na rayu. Ni kaɗai, ban taɓa sharing ɗin wani abu ba. Sai kai abin da na fi so fiye da komai a rayuwa? Ina, hakan ba zai taɓa faruwa. Ta ƙara riƙe shi ƙam ta ci gaba da cewa, ƙila mafarkinmu duniyar mahaukata ya kawo mu. Dan na lura kai kanka baka san me kake faɗa ba, don wataƙila baka cikin hayyacinka. Mari ta kawo mishi cikin zafin nama ya kauce tare da riƙe hannunta. Ya zare idanunsa ya ce, tabbas bari na ƙara gaya miki, ita ɗin matata ce. Gaskiya kunnenki yake gaya miki. Kamar yadda igiyar aure na uku yake a kanki haka ita ma, amma ki tsaya ki saurare ni. Kin san ina son ki, ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Na aure ta ne don na kai. Ta daka mishi tsawa da idanunta da suka yi ne suka yi jajir saboda tashin hankali. Kar ka gaya min maganar banza. Ka rabu da ni, macuci. Haƙiƙa ka cuce ni ka kuma yaudare ni. Ka manta ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa min kishiya ba, balle ka sanar da ni ce ba na haihuwa. Shi ne yau ka auri wata mace ban sani ba. Kuma saboda cin mutunci ka kawo ta gidana kana kwana da ita akan gadon da iyayena suka siyo mini. Wallahi mafi girman kuskuren da ka yi, ka kawo ta gidana. Ka maida ni banza shashasha sauna. Ashe in bana nan sakewarka kake da ita, har kana mini munafunci. Ba ka riƙe sunanta. Wayyo Allahna. AM ya maida ni banza, ya kawo matarsa gidana a matsayin mai aiki. Wace irin banza ce ni har na kasa gane tsakaninku? Wallahi sai kun yi nadamar abin da kuka yi mini. Zan nuna maka cewa da gaske ba a yi ma family ɗinmu kishiya. Take yanzun zan kashe ka, in kashe kaina, haka kuma in kashe ta. Mutuwar kasko za mu yi da ku, ban taɓa sharing ko da wani abu ba. Balle na haɗa jiki da kai. Ƙazami kawai. Da gudu ta ruga kicin, kafin ya farga har ta ɗauko wuƙa ta yi kansu tana faɗin, a yanzun za a yi ta ta ƙare, yanzun za mu yi mutuwar kasko. Hisabi a kan abin da kuka yi mini zan yi muku. Tun kafin a je lahira ku haɗu da Ubangiji, munafiki mai karya alƙawari. Zainab, ki nutsu, kar ki aikata da na sani. Look Zainab, kar ki aikata abin da kike son yi, shaiɗan ne yake so ya kai ki ya baro. Don Allah ki nutsu, zan yi miki bayani. Ina da dalilin da ya sa na ɓoye miki auren. Kallon mahaukaci take mishi ta saita wuƙar daidai gurin Juwairiya tana matsawa kusa da ita. Sai na nuna miki kuskuren da kika yi, mijina za ki aura? Kin yi babban kuskure, ni kaɗai nake rayuwa a gidan mahaifina. Haka danginmu kaf babu wata mace da aka yi wa kishiya sai ni. Wallahi ba ku isa ba, sai na nuna muku kuskurenku. Gadan-gadan ta kanta da ta tsorata ganin ta nufo ta da wuƙar. Ɓoyewa ta yi a baya AM da hankalinsa ya tashi matuƙa saboda yadda Zainab ta koma za ta iya yin komai. Zainab, kar ki kashe musu ‘ya, za ki yi da na sani fa. Shari'a ba za ta ƙyale ki ba, ke ma kashe ki za a yi. Dan na kashe ‘yar matsiyata, uban wa zai taɓa ni? Na san ko an ƙulle ni Daddy zai fito da ni. Ta ba shi amsa idanunta a bushe, to ni in kika kashe min ɗa wallahi sai na ƙulle duk 'yan gidanku ba ke ba. Saboda ko ba komai zan ga ɗana a duniya. Na rungume shi iyayena su yi alfahari da hakan.
Ya ce mata cikin zafi da ɗaga murya. Kukan kura ta ta taho kanta da gudu jin abin da ya faɗa. Yayin da idanunta suka rufe ba ta ji ba ta gani. Yadda ba na haihuwa kai ma ba za ka taɓa ganin ɗanka ba, saboda kai na lalata mahaifata. Don na faranta maka shi ne za ka auri wata? Wallahi ba ka isa ba. Da sauri ya cakume ta ya riƙe ƙam iya ƙarfinsa ganin abin da take shirin yi. Juwairiya ta san taƙar mutuwa za ta yi lokacin da ta yi kanta da wuƙar. Ta rintse idanunta tana salati. Faɗuwa suka yi a ƙasa ita da shi ya fara kiciniyar karɓe wuƙar. Sai kawai ta kai mishi wuƙar jikin shi. Allah ya ba shi sa'a ya kauce, wuƙar ta yanki hannunsa sosai. Ba Juwairiya kawai ba, hatta wadda ta yankan sai da ta ɗan firgita ganin irin jinin da ya fara tsartuwa a hannun shi. AM ya kira sunan Allah da ƙarfi, ya ji wani irin raɗaɗin azaba yana ziyartarsa. Jikin shi ne ya kama rawa ganin duk da yankan da ta yi masa jini na zuba, amma ba ta razana ba. Sai ta nufi Juwairiya da ta yi kansa ta kama hannunsa tana kuka mai haɗe da salati, matuƙar tsoro ya shige ta ganin abin da ta yi. Ai na gaya muku wallahi sai kun gane kuskurenku na cutata da kuka yi. Ta faɗa a lokacin da ta yi kanta. Da sauri AM ya miƙe ya saka ƙafafunsa ya taɗiye ta ta faɗi yarab. Amma da ƙarfin hali duk da buguwar da ta yi sai da ta ƙara nufo ta da wuƙar. Ƙara hankaɗe ta yi za ta faɗi ya tare ta bayan wuƙar ya faɗi gefe. Ta saki ihu tana zage-zage kamar wata mahaukaciya. Da ƙarfin tuwo ya riƙe ta tare da yin dabara ya saka ta a cikin ɗaki sannan ya jawo ƙofar ya kulle. Wayarsa ya ɗauka ya kira mominta don ita kaɗai yake tunanin za ta shawo kanta. Zuciyarsa a fusace ya ja hannunta suka fita. A cikin mota ya saka ta sannan ya shiga ya ja. AM da ke tuƙi gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi ƙwarai. Ko a mafarki bai taɓa tunanin abin da Zainab za ta yi mishi ba. Duk da daman ya san zai sha fama da ita. Ya juyo yana tuƙi da bai san inda za shi ba, ya kalle ta sai ya ga ta dunƙule jikinta. Hawaye yake turereniya a fuskarta. Kamar rawar sanyi take yi ganin yadda ta takure lokaci guda. Ya sani cewa ya tono ma kansa ma, musamman in iyayensa suka ji abin da ke faruwa. Don ya san Zainab sai ta fallasa komai. Guri ya samu ya yi fakin ba tare da sanin abin da zai yi ba. Ya kwantar da kansa a jikin sitiyari. Karo na farko yau ta ga karaya a fuskar shi, tun iya rayuwar da suka yi bata taɓa ganin abu ya saka jikin shi ya yi sanyi ba. Ko da kuwa Baba Sani ne da ta lura yana matuƙar tsoron shi. Amma yana ɓoyewa. Sai ya bata tausayi sosai, ta kalli idanunsa da yake tuƙi jini duk ya ɓata. Inda ya riƙe kuma yana ta zuba, kawai sai ta saka kuka tare da cire ɗankwalinta da ta ɗaura ta kama hannun za ta ɗaure. Asirina ya tonu, ko kaɗan ban taɓa tsammanin lamarin zai tafi ta haka ba. Ina tsoron mahaifina in ya ji abin da na aikata. Daddy zai yi fushi sosai. Dama haka Zainab take da kishi? Kai mata ba su da tunani wallahi. Duk abin da na yi don na faranta mata ne fa. Ina tsoron Daddy in ya ji wannan lamarin ban san abin da zai yi min ba. Wataƙila ya tsame ni daga cikin yaran shi. Kamo ta ya riƙe da hawaye a fuskar shi ya ce, ki bani shawara, na rasa yadda zan yi. Zuciyata za ta fashe. Kawai sai ta fashe da kuka sosai tana tausayin kanta da shi. Don ita kanta tana tsoron ranar da za ta koma gurin mama. Rungume ta yi ƙam yana jin kamar rungumar za ta yi mishi maganin damuwarsa. Wani irin hucin zafi ya ji a jikinta, da sauri ya matsa gefe yana kallon ta. Daidai lokacin da ƙamshin turarensa ya ƙara taso mata da amai. Ta buɗe motar a guje ta fara sheƙa shi. AM hankalinsa ya tashi sosai ya tsaya yana kallon ta. Ya rasa wane tunani zai yi, gashi ko ruwa babu wanda za ta kuskure bakinta da shi. Sannu yake ta jera mata ya riƙe ta sosai kamar zai mayar da ita jikin shi. Sam bai damu da aman da take yi ba. Da ta gama aman ta miƙe sai ta ji jiri ya kama ta za ta zube a ƙasa. Da sauri ya tare ta ta faɗa jikin shi, bai damu da jinin da ke zuba ba, ya riƙe ta sosai da hannu. Mota ya maida ita sannan ya ja suka wuce asibiti. Doctor, ka fara duba ta, da gaske wani cikin ta ƙara samu? Ya ce da likitan bayan ya zaunar da ita a kan kujera. Likitan ya kalle shi ya ga irin jinin da ke zuba a hannunsa sannan ya juya ya kalle ta da ta yi sanyi sosai. Ciki ne wannan? Gabaki ɗaya jin wani iri take yi a jikinta. Ya kamata na fara duba ka, kalli bleeding fa hannunka yake yi. Kar ka damu da ni doctor, kawai ka duba ta, ina son na sani da gaske na kusa zama uba.
A ɗaukance yake magana ya faɗa jin abin da likitan ya ce. Ok, to shikenan, bari na kira Dr. Garkuwa ya duba ka, kar ka fara ganin jiri. Congratulations, ina farin cikin sanar da kai matarka na da ciki sati 3. Sujjada kawai ya ga yayi, sai ya rungume shi yana murna. Ashe ni ma zan zama baba? Allah na gode maka. Wurin da take kwance ya nufa ba tare da ya ji kunyar daktan da ke tsaye yana kallon shi yana dariya ba. Ya ba ta hot kiss bayan ya rungume ta. Da gaske za ki haifa min baby? Dariya doctor ya yi sannan ya kalle shi ya ce, amma aman da ta yi ya ɗan galabaitar da ita, so yanzu za mu ba ta rest bed. Zuwa anjima sai ku tafi. Na rubuta muku maganin da zai dakatar da aman. No doctor, a ƙara mata ruwa kawai saboda jikinta ya yi weak. Ina son yarona ya samu kuzari. Ka saka mata drip kawai, ba na son abin da zai cutar da shi. Ka ga in ba ta da ƙarfi ba zai samu damar ya juya yanda yake so ba. Dariya ya yi sosai ya bugi bayansa, to fa yau Allah ya haɗa ni da patient sabon shiga. To Allah ya sa madam ta haifi 'yan biyu. Amma jikinta ba sai an saka mata ruwa ba. Ka ba ta maganin nan da zarar kun je gida. Duk yadda doctor ya yi da shi amma ya kafe sai an yi mata ƙarin ruwa don kar yaronsa ya wahala. Dariya sosai yake masa ganin yaushe aka yi daren da har gari ya waye, yaron da ko gudan jini ma bai zama ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.